Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, muna muku barka da zuwa a wannan shiri na bayani da ake na shawarwarin likita ga mai azumi da fa'idojin azumi misali a jikin ɗan adam. A yau rana ta 18 a watan Ramadan, muna muku barka da shan ruwa. To jiya mun karkare bayani akan zazzaɓi da sauransu. To akwai cututtuka waɗanda kuma idan mutum yana da su, gaskiya ya kamata ko dai a samu ƙwaƙƙwaran shawara daga likitoci ko ma'aikatan lafiya wanda za a ce ya kamata abin, amma banda ulcer a cikin wannan. Ni nakan gaya wa mutane da yawa, bari ma mu ɗauki ulcer yau mai maganar ta. Shi ciwon ulcer, abin da ake nufi da ulcer shine fata ko kuma marfin jiki ko marfin fatar baki ko marfin makogoro, ɗan wannan tantanin da yake rufe a sama ya ɗan ɗaye, wani abu ya ɗaye shi, shine ulcer. Da turancin likita idan epithelium shine wannan kamar mayafin da ya riƙe fata, kamar nan ta fata ga fatar jiki nan, idan mutum ya samu reza ko jikin bango ana gini ya karce, shine ake ce ma ulcer. Ai babu wani abu da ya wuce haka, shine ulcer. To kuma duk mun san cewa idan mutum ya ji ciwo a jiki haka ko ya goge da bango ko wani abun nan, ai ba wani asibiti ba da muke tafiya, tunda yawanci za ga dan bruise ne haka yayi haka, zai dan yi jini ya tsaya da kansa, can an jima sai ya baki, sai ya warke, sai bakin abin ya fita ya faɗi, shikenan ya warke. Shine ulcer typical. A baki misali shine yake kama da ulcer ciki, saboda yanayin halittar da suke cikin baki da su makogoro da tumbi da hanji duk irin su ɗaya ne. To yanda baki yake cikin fatar baki, haka can su mahanjin suke. So idan mutum ya sha rake, na yi ta ba da misalin nan, duk wanda ya sha rake, rake yana ɗan jijjima mutum ciwo a baki, wanda kuma ba zai fahimci haka ba sai ya samu abinci mai ɗumi ko miya ko wani abin nan ya sa mai ɗan yaji, zai ji bakinsa ya fara. Amma kaga duk ko da bakin na ciwo, ba wani asibiti ake tafiya a ce ai baki na ciwo saboda na sha rake ba, da kansa yake warkewa. Saboda haka ita ulcer yanda Allah ya kaddaro ta dama abu ne watakila na yau da kullum. Kamar misali, me za a ce mishi ne kamar mutum yana tafiya ya ce ai shi kafa shi tana ciwo ko kuma kafa shi ta yi faso ko wani abu. It's normal, za mu rayuwa ka take, abinci na shiga baki a tauna, wani kashi ne ma, wani menene irin zai riƙa kakkarce bakin. It's normal, haka yake. Shi yasa idan muka kalli halittar da Allah ya ma tumbi, yanda tumbin ɗan adam yake cikinsa yana da kaman wani velvet velvet haka na wando, wanda misali mu kalli tumbin dabba, ai tumbin da yake cikin dabba shi ma daga cikinsa har da wani ɗan guraye haka da waɗansu abun da su kare shi, kamar dai bargo mai ƙarfi, saboda ko menene aka zuba mu ciki, shi tumbi daman hautsina shi yake mixing din shi, ya samu ya kashe, ya sa ƙwayan acid ya kashe ƙwayan cutar da suke ciki, sannan sai a sake shi ya shiga hanji, wanda yake shi ba shi da wannan din, ba shi da irin wannan velvet velvet da wannan kakkauran abun da yake rufe shi, shi yana da irin fata ne irin ta baki. To idan mutum ya samu ciwo irin wannan ta ɗaye, abin da yake faruwa da kanshi, Allah cikin ikonsa zai bada ikon abin ya warke da kansa. Idan ta yi tsamari, tsamarinta shine watakila a yi ta fami ko a yi ta yin abin da watakila ba abin da yake ake gudun ake hanawa a yi din. Misali mutum ya je ya karce jikin shi a jikin bango, ya ji ciwo, sai kuma ya ci gaba da aikin ƙarfi, ya goga hannun anan, ga ciwo ɗin idan ka tashi kullum ya fita aiki sai ya yi jini, bayan da za a yi wannan ya warke. Ita ma ulcer ta ciki ko ta makogoro ko ta tumbi haka suke. Idan dai ana abin da aka ce kar kai ɗinnan ko abin da ya ummal abayisin kawo shi aka yi shi, to zai zama cewa akwai matsala, so ba zai warke ba. Amma ulcer karkarinta ko da ta ki warkewa, aka je wurin likita ya bada shawara, aka sha magani, sati 2 ulcer ta warke. Wacce ta daɗe bata warke ba, sati 6. Wannan duk littafin likita za a duba na ulcer haka take. Idan ulcer ta wuce wata sati 6, misali wata 1 da rabi, to wannan ba ulcer bace, sai a binciki dalili. Kuma akwai abubuwan da suke suna kamanceceniya da ulcer nan, kamar yadda ne bayani a kwanakin baya, mutane da yawa da suke da ulcer nan an je asibiti, akwai na'urar da ake sa su haɗiya ta shiga tumbin ma tukuna, a ɗauko kyamara a ɗauki hoton gaba ɗaya cikin tumbin a gani, aka kaci 90 zuwa 98 nasu kwata-kwata ma ba su da wani ulcer ɗin, ba inda ya ɗaye a jikinsu, amma suna jin ciwo kamar ulcer ɗin. To me ya kawo haka? Abubuwa da yawa za su iya kawo haka, wanda watakila mutane suka fi shine mutum kawai dare yayi ya gama harkokinsa ya gama yawo, sai ya zo ya girka abinci, misali ya ce shi ai yunwa yake ji, ya lodi abinci sai ya kwanta ya ce zai bacci. To wannan akwai matsala. A nuna mana kamar lokaci yayi, insha Allah gobe za mu dora akan wannan bayanin ulcer din, yana da muhimmanci mutane su fahimce shi, saboda kar a je a ci gaba da watakila dora ma ulcer abin da ba ita kenan ba. Kuma ulcer bayan da za a ce mutum yana ulcer wai kada ya azumi, wannan hukunci ne da ake yin shi akan kuskure. Ba wata ulcer da take hana azumi sai wacce likita ya tabbatar, kuma likitan ma ba wai kowane irin likita ba, dan akwai likitocin mu yan abin nan wanda kawai da an ce ulcer sai su dora kawai akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.